Amfanin irin wannan? Ya za a yi a ce duk abin da ya tsotso a jikina sai ya zo ya tare wa abokinsa? Mota fa, akan me zai sai masa mota? Haidar duka guda nawa yake? Ni a fahimta ta wayau kadai Nazifi yake ma Haidar.
Ba haka ba ne.
To ya zan sai masa mota da kuɗi na?
Ba komai. Haƙuri za ka yi, kuma dan ya sai masa mota ni gani ne ba wani laifi ba ne, tunda yaron nan dai ya zama ɗan gida a gidan nan, kuma ya mora mana fiye da yadda ake zato. Ya mana bauta. Ko ba haka ba, kai dai kawai ka ce shi dai ya yi dai abin da dai bai kamata ba, tunda bai yi shawara akan lamarin abin nan ɗin ba, amma duk abin da aka yi masa ai ni gani ne ba wani abu ba ne Alhaji. Haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi.
To.
Eh.
Shi kenan tun da haka kika ce.
Kuma in kyauta ce da wani abin nan ai kaga dai ina ga ai kai ya gado. Kai ma ai kai kana da wannan kyautar. Kuma dan balle yaron da ya zauna a gurin ku kuma ɗan gida ne shi ma ya zauna a gurin mu. Ba wani abu kaji ai haƙuri.
Bari bari abincin nan ba zan ci ba yanzu ba.
Ba za ka ci ba?
Bari an jima na ci.
An jima kuma?
Na yi sallar magariba na ci.
To bari mu da ita kar ta yi sanyi.
Wato ni wani abu ne ba kaɗan ba ya tsaya min a rai, ya dame ni iya damuwa. Kuma dalilin da ya sa na kira ka, wani mataki ya kamata in ɗauka, saboda gaskiyar magana abin da ba zai yiwu ba ne ba. Yaro na Haidar, na sai masa mota kwanan nan, ka ganta ko?
Eh, na ganta.
To ya sai wa abokinsa Nazifi irin wannan motar. Da kuɗin wake ne ke sai?
Da kuɗinka.
To ni kawai rijiya gyaran ta kuɗi ɗebowa nake koko bishiya ce kurin tsinkowa nake yi?
Kuma fashi.
Idan wato kaga shi Nazifin ya fi shi ma wayo kenan.
Ya fi shi.
Shi saboda shashasha ne. Sai ya zo ɗauka sai ya yi masa.
Alhaji.
Ka gane ko? To wannan abun fa ya hana ni bacci. Wannan abun fa ya hana ni cin abinci, ya hana ni natsuwa. Duk irin matakin da kasancewa zan iya ɗauka, wallahi zan iya ɗaukar sa.
Ka yi haƙuri, akwai mafita.
Ina magana in yi haƙuri? Me mafita?
Akwai mafita.
Me mafita?
Mafita ɗaya ce Alhaji. Ai idan shi tsohon ɗan banza ne, to mu mun wuce tunaninsa. Duk abin da yake tunani a gabansa muke. Alhaji kai ne fa.
Kai fa ina gaya maka, ina nuna maka abubuwan da suka ta damuna.
Ko cewa kai ya bar garin nan, wallahi sai ya bari. Muna da hanyoyi kala-kala wanda duk inda ya bi mun fisa tunanin haka.
Kai.
Allah.
A raba shi da shi, a raba su kawai.
To akwai mafita Alhaji. In dai wannan ne, to da izinin Ubangiji an yi ma an gama.
Ka ce Allah.
Wallahi. Ya Allah taimaki Alhaji, Allah taimaki Alhaji. Ai wane ne, wane ne. Duk abubuwan da suka faru ni ne na janyo. Amma da na ga na kasa cimma burina, sai na bi ta wata hanyar, ita ce Minat. Saboda mu cimma abubuwan da muka sa a gaba.
Aminci a gare ki. Ya ke mai kyan da ta san tana da shi ba.
Kaga dan Allah malam, sauri nake yi.
Ta daɗe tana ban labari.
Wace?
Zuciya.
Amma gaskiya kana da abin dariya.
Haka ne. Ta daɗe da sanar da ni za mu haɗu. Kuma idan mun haɗu da ke ba zan ci galaba a kanki ba. Ba za ki gaya min adireshin gidanku ba, balantana ki bani lambar wayarki.
Wai me yasa kake yadda da abin da zuciyarka take saka maka bayan kai kanka ka san ba daidai take saka maka ba?
Babu ko ɗaya. Duk abin da zuciyata take saƙa min haka yake.
Ni kuma yau zan ƙaryata wannan zuciyar ta.
Ba tabbas.
Allah ko ka ban dariya sosai.
Gaskiya ne.
Kuma na san me ya kawo ka gurina. Amma ka sa zuciyarka a inuwa ka samu komai.
Dan Allah da wasa kike ko kuma gwada ne kike?
Ai babu wasa a zancen soyayya. Idan ma kana ganin ƙarya ne, ba ni wayarka ka gani. Baba.
Na sace.
Wai mutumina, wai na labarin Minat kuwa?
Wallahi Minat tana nan. Ai yanzu Minat ba ta ma iya bacci sai ta kira ni.
Gaskiya ne mutumina, gaskiya kana wuta. Ka ce ka sato mana zuciyarta.
Ha ba tuntuni tun ma muna makaranta.
To gaskiya ne, Allah dai ya sa da gaske kake dan na san halinka.
Ya wuce wai. Ai idan ka ga ban auri Minat ba to sai dai wani makaddari na Allah ko kuma idan ita ce tace ba ta ra'ayi.
To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Mu ma ai muna fatan haka.
Amin. Ai Minat tana da duk wani abin da mace take. Ai Minat tana da duk abin da nake so a gurin mace.
To zai dai ayi magani ai ba dai muna nan ba, in ma da gaske kake zan gani. Ni dai na san halin kayana.
A matsala lokaci zai nuna.
Ayya abokiya. Kai. Allah kana ji? Wai
Wai ka har yanzu baka yi kwamfuta ba? Shi ne lokaci zai nuna. Kaga ma tana kira na ko.
To ba. Rana bai gara ba. Mijin duniya. A'a.
Hello.
An gudu.
Yar aljanna.
Alhaji, ai daman na faɗa maka wannan yarinya babu abin da za a sata wanda ba za ta yi shi ba.
Yanzu.
Ai take na a garin mu ƙwaya biyu ne. Kowa ya bi ka ya asara. Ko bai ta kuɗi ba to sai ya yi ta sallah. Ai tarayya ta da kai Alhaji, Allah ne ya san me ya ɓoye.
Kai, amma dai abu yayi wallahi.
Ya ha Allah ya taimake ka. Allah ya shauki ne, shauki ne ya. Daga lokacin Alhaji ya ɗauki ɗawainiyar Nazifi, amma shi kuma Alhaji baya so Haidar ya dinga ɗaukan nauyin Nazifi saboda baya so.
Ci gaba, ina jinka.
Duk yadda ka shirya waɗannan abubuwan ya hau kuma ya yi daidai.
Godiya nake Alhaji.
Ina so ka hanzarta ka bata wannan katin.
Wannan ayyukan.
Da.
Idan ka bata wannan katin a hannunta, to shikenan, sauran aikin kuma ya rage naka. Na san bana jin ka. Kai za ka yi.
Ai ba ba.
Ai bana jin, a'a, bana jin ka. Na san kana da buƙatar kuɗi.
Ina da buƙata, Alhaji.
A'a, zan tura maka kuɗi.
Godiya nake.
Dan na san kai ma za ka ɗanyi abubuwa da kuɗi. To saboda haka zan tura maka.
Na gode, na gode Alhaji, haka cire min da wani mawaƙi. Zan rayu da kai, zan mutu da kai. Alhaji, ni da kai mutu ka raba.
Ɗan Bala.
Ni da kai mutu ka raba, Alhaji.
Ɗan Bala.
Alhaji, dole in sake jinji. Ai ni in na ji ka ce magana kuɗi sai in ji zuciyata, in kana so ka ga murmushi na to in ji naira.
Ai ba ka da ƙiuya ne kuma ba ka da kasala. Kuma kana da fikira wallahi.
Alhaji. Alhaji, abin da ya kawo ni garin nan fa zaki da maiƙo. Shi sa nake raba da kai.
Ai sai ya nuna. Ga nan ya fara nuna ba.
Allah ya taimaki Hajj. Hajjaj. Alhaji o.
A gama aiki.
Alhaji.
A gama aiki.
Alhaji.
Wannan yaro, wannan yaro, Allah ya bashi basira. Wallahi tallahi.
Ba Minat, lokacin da zan shigo gidan nan babu wanda ya gani, kuma ke kanki ke riga kin san wannan abin riski ne. Ta yaya zan bari wani ya gani? Ke dai gashi.
Ka tabbata komai yana cikin nan?
Komai yana ciki.
Za ka iya tafiya.
Godiya nake.
Aikinka ya yi.
Allah sarki yaya Nazifi. Allah fa yi zaka kawo ni gida saboda na samu lift ma na ce wallahi ba zan tafi ba.
To saboda me?
Ni ka san bana kula samarin makarantar ba abin da suka iya sai ƙarya.
'Yan duniya, ai ko kin saba akan ki lafiya.
Eh mana.
Wai ina ne layin gidan naku ne, nan ne ko nan ne? San fa ni ba ganewa nake.
Ah, yaya Nazifi, kar ka bani kunya mana. Layin gidan ne namu kuma baka sani ba.
To amma ke ma ai kin san duk babu fa gine-ginen nan.
Eh, haka ne gaskiya. Ai ga gidan can.
Yawwa, yawwa, ai.
Gashi.
Ha ba dan Allah. Wa za ki ba wa kuɗi ni? A ke ma bai kyauta ba.
To shikenan tunda ba za ka karɓa ba.
A ba zan karɓa ba.
To shikenan, nagode. Allah ya bar zumunci.
A gode Allah, ki gaida mama.
Eh, zan tafi gida. To shikenan, za ka ji.
Yawwa, bye bye.
Nagode.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan macucin me ya kawo shi gidanmu? Wallahi tallahi inda na san yana gidan nan ba zan dawo gidan nan ba.
Me haka? Zo nan, zo nan. Komawa da za ka yi? Haidar ba shi da laifi a cikin wannan magana saboda na ya zo min da gaskiyar lamari kuma na bincika na gani gaskiyansa ne.
To amma Umma, me ya zo da shi wannan gidan bayan mutumin da ya cutar da ni?
Ka tsaya dai ka saurare su.
Wallahi mai ba.
To shi ke mun gode. Allah ya kiyaye hanya.
To ba da mama.
Allah saka da alheri. Yawwa.
Abokina kai haƙuri. Sai dai fa ba zan bi ka gidanku ba yanzu. Saboda ina gudun abin da zai je ya dawo.
To shikenan, ba damu, hakan ma na gode ƙwarai da gaske. Amma da Allah ina neman wata alfarma a wurinka in ba za ka damu ba.
Ina sauraron ka.
To shikenan, ina so ka yi min alƙawarin cewa za mu riƙa ziyartar juna akan kari kuma zumuncin mu ba zai taɓa yankewa ba.
Insha Allah wannan ba komai ba ne abokina.
To na gode ƙwarai da gaske. Bari da ko maka saƙo.
To yayi.
Abokina, bari in baka wata shawara mana, duk da ba sanin juna muka yi ba.
Eh.
Duk abin da ya faru a rayuwa akan so a bi shi a hankali saboda gudun ɓacin rai kuma daga baya a zo ana da na sani ko ba haka ba.
To ga wannan.
Haba, kuɗi kuma?
Ƙwarai ma kuwa. Na maka haka ne don ka samu ka canja wasu mama gida, sannan kai ma ka mallaki naka. Wannan sana'ar da kuke yi kuma ta adaidaita sahu, na ji an ce kuna zuba hannun jari, to shauran sai ka ɗan yi amfani da shi wajen haka don zai taimaka maka ƙwarai kuwa.
Yaya, Sadda ta bani saƙo na baka.
Na'am. Eh. Saƙo kuma?
Ƙwarai kuwa saƙo, kuma wallahi mama saƙo mai amfani ne.
To ko in tashin baku guri ne? A to nan tashi in baku guri.